Ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta kori tare da wanke tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal da wasu mutane biyar daga laifukan badakalar kwangilar naira miliyan 544 da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, ta kai musu. Kotun a ranar Juma'a ta yanke hukuncin cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ta kasa gabatar da hujjoji kan tsohon sakataren gwamnatin game da tuhumar da take masa. A hukuncin da aka yanke kan Babachir Lawal da sauransu, mai shari'a Charles Agbaza ya ce babu wani abin laifi da aka gano daga shaidu 11 da EFCC ta gabatar. Alƙalin kotun ya ce EFCC bata tabbatar da cewa ko Babachir Lawal mamba ne a ƙungiyar Presidential Initiative for North East Pine da ya bayar da kwangila, ko kuma mamba ne a kwamitin kula da kwangilar ministocin da ya tantance tare da bayar da amincewar kwangilar da ake takaddama a kai ba. Baya ga haka, mai shari'a Agbaza ya ce EFCC ta kuma kasa alakanta Babachir Lawal da ofishin hukumar bayar da tallafin jama'a ta BPP da ta bayar da takardar shaidar rashin kin amincewa da kwangilar kafin a bada ita. Daga ƙarshe, alƙalin ya sallami dukkan waɗanda ake tuhuma tare da wanke su daga tuhume-tuhume 10 da ake tuhumar su da su bisa rashin samun shaidar da za ta danganta su da aikata laifukan. Hukumar ta EFCC ta gurfanar da Babachir Lawal tare da ƙaninsa Hamidu Lawal, Suleiman Abubakar da Afe Mondi da kamfanonuwa guda biyu, Rolabation Engineering Limited da Jasmine Technologies Limited, a gaban mai shari'a Charles Agbaza. Sun fuskanci tuhume-tuhume guda 10 da ya shafi zamba da suka shafi wasu nau'in shukar da suka kai naira miliyan 544 da suka ƙi amsa laifukansu. Idan mai kallo dai bai manta ba, a ranar Litinin 30 ga watan Nuwamban shekarar 2020 ne dai hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati, wato EFCC, ta gudanar da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal a gaban mai shari'a Agbaza. To ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labarai da ɗumi su. Mun gode.